Tafawa Ɓalewa ya kasance babban mutum a tarihin Najeriya, wanda aka fi sani da muryar zinare ta Afirka saboda dabarunsa na magana da kuma natsuwa.
I wish to make our position plain beyond any matter of doubt.
Shi ne Firanminista na farko kuma ɗaya tilo a tarihin Najeriya. An haife shi ne a shekara ta 1912 a garin Tafawa Ɓalewa, wanda a yanzu yake jihar Bauchi. Mahaifinsa Yakubu Ɗanzado ya fito daga ƙabilar Gerawa, kuma yana aiki ne a wannan zamanin a gidan sarautar Bauchi. Ya fara karatunsa a Bauchi Provincial School, sannan ya tafi Katsina Higher College, wanda a yanzu shine Barewa College, inda ya samu horon zama malami. Daga baya ya je Jami'ar London, wato Institute of Education, a shekarar 1945. Ya fara aiki a matsayin malamin makaranta a Bauchi, inda ya zama babban malami, wato headmaster. Ya shiga harkan siyasa ne a ƙarshen shekarun 1940. Ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa jam'iyyar NPC, Northern People Congress. Kafin ya zama Firayim Minista, ya riƙe muƙamin ministan ayyuka, wato Minister of Works a Turance, da kuma ministan sufuri, Minister of Transport a Turance. A shekarar 1957 ya zama babban minista, wato Chief Minister. Sannan lokacin da Najeriya ta samu 'yancin kai a ranar 1 ga watan Oktoba na shekarar 1960 ya zama Firayim Minista na farko. Ya taka rawar gani wajen haɗin kan ƙasashen Afirka, inda ya taimaka wajen kafa ƙungiyar haɗin kan Afirka, OAU, wanda yanzu aka sani da AU.
House of Representatives in Washington.
An san shi da rayuwa cikin sauƙi, gaskiya da kuma kishin ƙasa. Sir Abubakar Tafawa Ɓalewa ya rasu ne a ranar 15 ga watan Janairu na shekarar 1966 sakamakon juyin mulkin soja na farko da aka yi a Najeriya. Domin karrama shi ne hotonsa yake jikin takardar kuɗi ta ₦5, kuma an sanya wa babban jami'ar tarayya da ke Bauchi sunansa, wato Abubakar Tafawa Balewa University, ATBU. An binne shi ne a garin Bauchi, inda kabarinsa ya zama wurin tarihi da mutane ke ziyarta har zuwa yanzu. Wannan shi ne takaitaccen tarihin Sir Abubakar Tafawa Ɓalewa. Tarihin wa kuke so mu kawo muku a nan gaba?